Hassan Ado Doguwa ya bai wa Sule Garo haƙuri a kan ɓata masa da ya yi da sauran waɗanda ya yi faɗa da su. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanku da zuwa tashar Ɗan Isa 91. A ci gaba da kawo muku dambarwar da take tsakanin Alhassan Ado Doguwa da Murtala Sule Garo a kan siyasar jihar Kano. A karon farko, Alhassan Ado Doguwa, shugaban masu rinjaye na majalisar wakilai Alhassan Ado Doguwa, ya baiwa mataimakin ɗan takarar gwamnan APC a jihar Kano Murtala Sule Garo haƙuri bisa jifan shi da ya yi da kofin shayi yayin taron jam'iyyar APC. Haka ma, Daily Nigerian ta rawaito cewa washegari ma sai da Doguwan ya doki kakakin APC na jiha Ahmad Aruwa a wani taro da ya haɗa a gidansa. Sannan wani ɗan jarida Abdullahi Yakubu ya kai Doguwa kotu bisa ci masa zarafi a yayin taron neman labarai. Sai dai kuma da 'yan sanda suka kira Doguwa ya je ya kuma baiwa ɗan jarida haƙuri, inda shi ma ɗan jaridan ya ce ya haƙura. Sannan a yayin zaman sulhu tsakanin Doguwa da Sule Garo a Abuja, gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya yi musu faɗa ya kuma nemi kowa ya yafe wa kowa domin samun zaman lafiya a jam'iyyar APC ta jihar Kano. A zamanin zaman sulhun, Doguwa ya zargi Garo da ce masa ɗan mahauta, inda shi kuma Garo ya zargi Doguwa da zagin iyayensa. Shi dai Alhassan Ado Doguwa ya zargi Sule Garo ne da ya ce masa ɗan mahauta, shi kuma ya zagi iyayensa. Da ake sasanci, Doguwa ya zargi aikin asiri a matsayin dalilin da yake yin irin rigingimun, kamar yadda wata majiyar sirri ta shaidawa Daily Nigerian da kuma sauran gidajen jaridu. Majiyar ta ce daga bisani dai aka sasanta su, inda shi kuma Garo ya nemi da Doguwa ya shiga gidan rediyo ya ba shi haƙuri domin haɗa mutane su kamar bai ɗauki iyayensa da muhimmanci ba. Daga bisani Doguwa ya baiwa Garo haƙuri ta kafafen yaɗa labarai. Kar ku manta, idan yau kuka zo tashar Ɗan Isa 91, ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa, ta inda idan mun ɗora sabon bidiyo za ku dinga samun sa kai tsaye. Tashar Ɗan Isa 91 tashar ku ce, sai mun haɗu a bidiyon mu na gaba. Mun gode. Kar ku manta da subscribe da like da share.